To kamar yadda an ka saba, karatunmu na Alhamis, littafan da mun ka saba ya Ususul Farida da Muniyatul Muridi, sannan da Nafahatul Qudusiyya da kuma majalisoshin Shehu. Saboda gashi uzurra da sun ka ta gittuwa, karatun ya ɗan tace za a ce, kuma yanzu gashi muna tunkarar hutun sallah. Saboda haka ko yau za mu ɗaya majalisin Shehu kawai, in ya so bayan sallah sannan sai mu ɗauki sauran littafin gaba ɗaya, sai a ci gaba da karatun tun daga sai a ci gaba da karatu yadda an ka saba. To muna cikin majalisin Shehu da yake shi ma dai an gama, da yake farko shi ma wagga hidimar an san Shehu Abubakar Magami shi ya yi wagga hidimar ta haɗa majalisoshin Shehu ya maishe su littahi. Amma da farko ya yi su littafai, an yi su littahi na ɗaya, na biyu har zuwa na tara. To bayan an yi su haka nan kuma sai daga baya an kai shawarar cewa dai a maishe su, a haɗe su, a maishe su littafi guda, ko da mujalladi biyu za a mai, sai a mai mujalladi ko da biyu. To kuma aikin kusan dai an kusan kammala, an kusan koma a ce an kammala, yanzu bugawa ɗaya ta rage insha Allah. Kuma ɗaya daga cikin manyan hadiman halara kuma wani ya yi alƙawari cikin su shine Alhaji Sadi, ko da ma shi ya yi hidimar buga Nafahatul Qudusiyya, kuma ko yanzu ya yi alƙawarin cewa ko yanzu zai sake yin hidimar buga waɗanga majalisin na Shehu su ma insha Allah. To saboda haka ga wancan tsari na littafai muna cikin littafi na uku, amma yan kai sabon bugu ba mu san inda zai haɗawa, zai dai tsaya cikin littafi na ɗaya insha Allah. To za mu tashi cikin babun, ko kuma mu ce majalisun fi bayani anwa'i tarbiyati wa shuru'i tariqati tijaniyati wa qira'atil basmalati fi awwal al-fatihati fi salati. Babi wanga a majalisi ne wanda Shehu zai bayani a cikin nau'o'in tarbiyya da kuma sharuɗin ɗariƙar Tijjaniya da kuma karatun bismillah a farkon Fatiha a cikin sallah. To waɗanga su ne abubuwan da Shehu ya magana a kansu cikin wanga majalisin da Shehu ya yi. To Shehu ya ce: nahmadullaha allazi ja'alana fi silki allazi huwa a'lan nizami ala jami'i duru'il awliya'i. Shehu ya ce muna gode ma Allah wanda ya sanya mu a cikin tsari ko kuma a cikin tahiya wadda take ita an mahi ɗaukaka a cikin tsari na dukkanin ɗariƙu na waliyan Allah gabaki ɗaya. Sun masahala lana ɗariƙatal wusuli ilaihi, sannan kuma Allah ya sauwaƙe muna hanyar saduwa zuwa gare shi, biduni mashaqqatin fiha, wadda take ba tare da wahala ba a cikin ita wannan hanyar ta saduwa zuwa ga Allah. Haka nan kuma wala khalwatin, kuma ba tare da khalwa ba a cikin ita wannan hanyar, wala mabitin fil falati, kuma ba tare da kwana cikin daji ba. Haka nan kuma wabilan khiradin fil mashaqqatil fadihati, kuma ba tare da shiga a cikin wata wahala mai tsanani ba, wadda take an san waɗanga duk abubuwa ne waɗanda waliyan da suka sha kayan su kai ga samun wusuli zuwa ga halar Allah. An san cewa waliyan da na farko, mataki na farko gare su wajen kayan su samu wusuli zuwa ga halara, dole ne sai an shiga halwa. Bayan shiga halwa kuma dole ne sai mutum ya ƙaurace ma mutane, sai ya koma daji da zama, saboda son ya kai ko da ma ya gane ya samu wusuli, ya gane haƙu. To shi kuma in mutum na cikin halƙu, to su kuma babu babban hijabin haƙu kamar halƙu. To saboda haka don a samu a yanke wannan hijabin tsakanin haƙu da halƙu, to sai mutum ya bar zama cikin halƙu ɗin gaba ɗaya, ya koma cikin daji, ya ta ibada kawai, ya ta azkarai. To shi zai sa wai ya samu sauƙin samun kaiwa ga abin da aka so aka gare shi, kuma ba tare da kuma shiga cikin wasu irin wahaloli masu tsanani ba. Saboda irin nau'o'i waliyan da su ma suna da hanyoyi daban-daban, ɗariƙu daban-daban suna da hanyoyi na yin tarbiyya daban-daban na saduwa da Allah. Wasu za ka ga suna da sharuɗa mabambanta, wasu za ka ga sai sun yi hatta da tufahin jikinsu sai suna da ƙa'idodi. Shehu na ba mu kissa yana cewa akwai waliyan da sai sun yi aiki da taurari, kowane tauraro in lokaci ne ya shiga, to ga irin kala auraren da mutum zai karanta cikin wannan lokacin wannan tauraron, ga irin kala kayan da zai sawa, ga irin abin da zai yi kowane tauraro su. Saboda haka baka ma fara magana shiga tarbiyya baka sai ilimin taurari ba ba. Wasu kuma a'a, su nasu tsari daban, sai ka koma daji babu ka babu wani. Wasu kuma waliyai sai ka koma babu ka babu cin abu mai rai, duk abin da adda rai baka ci ne, sai dai ka ta cin ganye.
Kai ta shan duk abubuwan da sun kasance dai irin ba masu ruhi ba, saboda kana son ka raya ruhin ka, to duk wani abu mai ruhi kai kuma sai ka bacci ne. Sai to duk dai kowane duk waliyai daban-daban,
To duk dai tsarin su
tsarin su suna nan daban-daban kuma wajen tahiya don su samu su kai ga abin da aka so gare shi, shine su samu wusuli zuwa ga halar Allah. To amma duk cikin ɗariƙar da tamu wadda Allah ya muna, wadda ita ce ta mafi sauƙi cikin ɗariƙu gaba ki ɗaya, ita ce ɗariƙar Tijjaniya. To duk sai Allah ya muna luɗufi, duk waɗannan wahalolin duk Allah ya muna luɗufi, an ka jaye mu gaba ki mu ba tare da su ba, kuma sai mu samu har ma abin da waliyan da ba su samu ba. Yace kama ƙala sha'irun, kamar yadda wani sha'iri ya ce, wani daga cikin sahabban Shehu Tijjani, yana yabon Shehu Tijjani, yana cewa: bila khalwatin rabba wa rabbi khalwatin fashattana ma baina lazina man hala. Yace bila khalwatin rabba, yana nufin wai Shehu Tijjani rabba ya tarbiyyantar da muridai ne ya har sun ka sadu da Allah bila khalwatin, ba tare da halwa ba, ba tare da ya sa su sun shiga halwa ba. Amma wa rabbu bi khalwatin, amma duk sauran waliyai su ko sun tarbiyyantar da muridansu ne ta hanyar halwa, ba su iya sadar da muridansu da Allah ba tare da sun shiga halwa ba. To kaga wannan shi ashe kenan yanzu rashin shiga halwa din ga muridan Shehu Tijjani har su sadu da Allah, ashe wata babbar karama ce, ashe wata babbar falala ce, wani babban sirri ne wannan, saboda wai ci gaba ne an ka samu. Kaga a ce da in zaka tashi ka tafi zuwa wani gari, saboda babu mota, babu ko ma a ce sadda akwai farko, a ce sadda mota ta fara shigo, a ce sai dai a shiga irin motar nan ta mai ɗauka itace. An ce da an za a zuwa da Gusau zuwa nan Sokoto, in za a shiga, an ka shiga, sai mutum ya saka ne masu dauɗa da masu abin saboda an ka taso tun da safe cikin motar nan mai ɗauka itace, ka hai a kawo nan magariba kila ta yi. Saboda haka ko da za a kawo an sha ƙura, an yi buɗu-buɗu, to sai an zo sannan a cire kaya, a yi wanka, a yi wanki, sannan gobe a shiga kasuwa a yi abin da za a yi, ko kuma mutum ya ta yi lurdi. Kaga ashe an wahala sosai kayan akai. To shin shi a ci gaba, ko kuma yanzu da mutum zai taya shiga mota mai AC ya yi kwana cikin awa 2, har dai sadda hanya na lahiya, cikin awa 2 ka kai misali Gusau. To kaga ai wanga ci gaba ne an ka samu, ba ci baya ba. Saboda haka waccan wahalar da aka sha ta zamanin da ba wai shi a ci gaba ba, a'a, shi wannan wani fatahi ne Allah ya kawo da an ka samu sauƙin samun saduwa da Allah yanzu bisa ga irin wahalar da aka yi zamanin da. Kamar yadda tahiya ma ta zahiri zamanin da ta yi wahala bisa ga zamanin yanzu, to haka nan ma tahiya zuwa ga Allah cikin wanga zamanin ta yi sauƙi bisa ga zamanin da ya wuce, sannan kuma ta yi kuma sirri, kuma ta yi sauri. To ya ce to fashattana ma bainal lazidaini man hala, ya ce man hala, ya ce mashaya fashattana ta bambanta ma bainal lazidaini, tsakanin waɗannan shehannan guda biyu, ma'ana wai tsakanin Shehu Tijjani da kuma sauran shehannai waɗanda su ba su iya tarbiyyantar da muridansu sai ta hanyar halwa, da Shehu Tijjani da ka tarbiyyantar da muridai ne ba da halwa ba. To lalle kan mashaya ta bambanta, ma'ana wai sirrin nasu ya bambanta, saboda ƙarhin sirrin ne har shi yasa aka haka nan, har shi yasa Shehu Tijjanin ka iya sadar da muridai da halar Allah ba tare da sun shiga halwa ba. Wannan wata babbar falala ce, kuma wani babban abin gode ma Allah ne ga dukkanin muridan Tijjaniya. Li'anna tarbiyata, Shehu ya ce saboda ita tarbiyya fi zamanin awwali, a cikin zamanin farko, kanat shatta ala khilafi ma kana fi zamanina jiddan, ta kasance ta bambanta sabanin zamanin ga namu da muke ciki yanzu sosai, saboda zamanin da an san irin wahalar da aka sha da kuma irin lokacin da aka ɗauka mai tsawo kafin a kai ga wannan sirrin da aka so a kai gare shi. Li'anna sayrahum laysa kamasali sayrina, saboda su sairi, ma'ana tahiya cikin ko kuma zuwa ga Allah ta waliyan da, Shehu ya ce to bai kasance irin sairin mu ba a wanga zamanin da muke ciki. Amma hum, amma dai su waliyan da, to fakanu fi mu'dilatin fi halil wusuli billahi, sun kasance a cikin wahaloli masu tsanani a cikin halin wusulin su zuwa ga Allah. Sai sun sha wahaloli daban-daban, sai sun sha wahala mai yawa kafin su kai ga samun wusuli har su sadu da halara. Hatta ila zamanin Shehu Ahmad Tijjani, har zuwa zamanin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, duk haka abun yake. Wa minhu tahawwalat al-umuru ala khilafi ma uhida biha. Shehu ya ce to daga Shehu Tijjani ne al'amurra sun ka canza akan sabanin abun da an ka saba da shi. Daga zuwan Shehu Tijjani, to nan gaba ɗaya lamarin nan ya canza na sha'ani na tarbiyya da kuma wusuli zuwa ga halar Allah.
Duk waliyan da ta su kam daban take da ta Shehu Tijjani. Shi kuma dole a samu bambanci, saboda duk waliyan da gabaki ɗai ba su taka muƙamin da Shehu Tijjani taka ba. Saboda duk sauran waliyai babu waliyin da ya samu wanga muƙami na al-khatimul muhammadi, al-khatimul wilayatul muhammadiyya, in ba Shehu Tijjani ba radiyallahu anhu. Shi ɗai adda wannan muƙamin. Kuma shi ma an yi manya-manyan waliyai da dama kayan Shehu Tijjani waɗanda su ma sun yi ta gwagwarmaya su kai wannan muƙamin. Wasu ma har sai sun yi da'awar cewa su adda muƙamin, sannan kuma sai halara ta yi musu isharar cewa ba muƙamin suna ba. Kamar yadda ko Shehu Ibrahim shi ma wasu sun yi ta zaton cewa su adda faila, kuma sai halara ta gwada musu cewa ba su adda wannan muƙamin ba. Da shi ma Shehu Tijjani wannan muƙamin nashi an yi ta waliyai da yawa sun yi ta burin su kai ga wannan muƙamin, amma dai duk Allah bai ba su shi ba, saboda muƙamin Allah shi Allah ya aje mu Shehu Tijjani shi. To haka nan kuma bancin haka nan, duk cikin waliyan da an kai kaf gabaki ɗaya babu waliyin da ya zo da halara in ba Shehu Tijjani ba kafin zamanin Shehu Tijjani. Duk waliyan da an kai suna ƙarƙashin halarar Muhammadiyya. Shehu Tijjani ɗaya cikin waliyan Allah shi ya fara zuwa da wata halara. To wannan ko ba ƙaramin sirri na ba, wannan ba ƙaramin magana ce ba, saboda muƙamin ba wanda ka faɗuwa ne ba, musamman ga zahiri, musamman ga amawa misali. To saboda haka ba ƙaramin muƙami ne an ka taka ba har an ka kai ga wannan muƙamin wanda Shehu Tijjani ke gare shi. To shi yasa sai ga baki ɗaya an ka canza, saboda kamar ana cikin gwamnati ne, to shi kenan sai wata gwamnati ta zo. To kaga ita wata gwamnati duk za ta tana canza tsaruran ta gaba ɗaya, ta ce to ga yanzu ga yadda za a ta kaza, ga yadda za ta kaza, kuma haka nan za a bi a ta hilahiya lau. To haka nan shi yasa halar Shehu Tijjani ita ma tajallinta na kamawa, to sai gaba ɗaya tsarin tarbiyya canza, ya kasance saɓanin yadda duk waliyan na sun ka ɗauke ta, ko kuma duk yadda suka tayar da ita, to sai kasance saɓanin haka nan. To sai Shehu ya ce li'anna hadha al-awan, saboda wannan lokaci da muke ciki, yuɗa kama ta qara'u fi halit tarbiyyati, ana baka abun da zaka karantawa a cikin tarbiyya, wata jidu ta'thirahu, kuma ka samu tasirin shi wannan azkarin da kaka karantawa, bi wujudi kullil khairati, tare da samun dukkanin alheran da aka nema, al-maqsudati laka, waɗanda aka guri zuwa gare ka, wanda aka so ka samu cikin tarbiyyar nan. To sai a baka kuma ka ci gaba da karantawa, kuma bila ta'abin wala sa'abin, ba tare da wahala ba tare da kunci ba, cikin sauƙi. In an ka saka tarbiyya, musamman wanga zamanin da muke ciki, duniya babu wanda zai sanin kana cikin tarbiyya, sai dai in kai ka faɗa mutum, ko kuma wanda kake zaune tare da su, kila dama abu guda na aka iya ganewa, wanda kuka wazifa tare da su suna iya dan lura, saboda su za su ga in an gama sallar magariba ka tsaya ka yi azkaranka na bayan magariba ka hanka shiga wazifa. Amma in ba shi ba, ba a iya gano cewa ma kana tarbiyya wanga zamanin, saboda sauƙin da Allah ya kawo na sauƙin saduwa da shi da halarta shi. To haka nan kuma wa bil i'tizalin anin nas, kuma ba tare da ƙaurace mutane ba, ba sai ka tafi ko ina ba, ba sai ka koma kowane daji ba, ba sai ka tare kowane masallaci ba. To musamman wanga zamanin da ake ciki na sirrin faila, saboda zamanin da sun ka gabata, a kamar yadda mun kai bayani, dole sai mutum ya bar jama'a ya koma daji da zama, sannan wannan sannan tarbiyya ka yiwuwa gare shi. To da kuma an ka dawo zamanin Shehu Tijjani har zuwa faila, to sai ya ga mutum in zai tarbiyya to sai ya koma masallaci ya tare ko zawiya ya ci gaba da yi. To yanzu kuma da an ka shigo cikin sirrin faila, to gaba ɗaya an kai koli. Yanzu gaba ɗaya ko zawiya ba a cewa sai an tsare ka, sai ka zanna cikin zawiya ka killace kanka. Kawai abin da dai an maƙasudi kawai ka tsare askaran da Shehu zai baka, shikenan, sai tafakkurin da zaka rinka yi cikin zuciyarka, shikenan. To sai ka ci gaba da harkokinka, kuma sai ka samu sirrin da aka so a samu. Amma fi zamanin awwal, Shehu ya ce amma zamanin farko, idza aratta tarbiyata, idan kana son ka yi tarbiya, in kunta qadiriyan, Shehu ya ce misali idan a ce ba qadiri kake, kana son ka yi tarbiya a cikin dariƙar qadiriyya, to tasiru ashara sanatin tahta shaykhika. Shehu ya ce zaka kasance ƙarƙashin shehin ka shekara 10 misali, takhdumuhu, kana hidimta ma shehin naka, sannan hatta tasira kama yitin, sai ka zama kamar matacce, yuhawwiluka fi kulli ma yasha'u, yana jujjuya ka cikin duk abin da ya kaso shi shehin nan naka, summa tafna fihi, sannan ka yi fana'i a cikin shi shehin nan naka. To kaga sai ya tabbata ka samu fana'i ciki ne, sannan in ka samu haka nan, hatta tufni kulla shay'in fihi, har sai ka karar da komi fihi a cikin shi shehin nan naka, la gairu, la gairu wala gairiyata, babu gairu babu gairiya, la tara shay'an, baka jin baka ganin komi, wala tasma'u shay'an, baka jin komi, illa huwa, sai dai shi. Haka nan kuma summa yuraqika ila hadrati Shehi Abdul Qadir in kana qadiriya. Shehu ce to daga nan in shi wannan shehin naka yaga ka samu fana'i ciki ne, sannan sai ya Kai ka zuwa ga halar Shehu Abdulkadir Jilani misali, in Buƙadiri kake, ko kuma au ila hadrati Shazili, ko kuma ya kai ka zuwa ga halar Shehu Shazali, shi in ka kasance ba Shazali kake, au ila hadrati ghairan, ko kuma in ko dai wani shehi ne ko wani wali ne kake yake ƙarƙashi ne, to sai ya sada ka, sai ya kai ka zuwa ga halara ta in ya ga kai fana'i ciki ne hota kwana. Amma in tun farko baka yi fana'i ciki ne ba, to baka zuwa ko ina, kaga wai akwai aiki. To haka lamarin nasu yake. In kana al-murabbi ghayrahuma, in har mai tarbiyyantarwa ya zama wani shehi ne daban misali, to sai ya kai ka cikin halaratai. Wa in ra'a annaka mustahiqqun bihi, to idan shi shehin naka ya ga ka cancanci wannan, ka cancanci ya kai ka zuwa ga wahalar shehin nashi, to sannan sai ya kai ka. Sannan fa yurqika ila hadrati Shehi Abdul Qadir, sai ya kai ka zuwa ga halar Shehi Abdul Qadir. Fa ta'rifa hina izin, to sannan sai ya kai ka zuwa ga halar Shehi Abdul Qadir Jilani misali, sannan za ka gano cewa ashe shi Shehi Abdul Qadir Jilani ɗin, to huwa tajallin wahidun min tajalli Shehi Abdul Qadir. Sai ka gano ashe shi wannan shehin naka ma ashe tajalli gudana daga cikin halar Shehi Abdul Qadir Jilani, ashe shi ma duk da ya samu madadin nan gabaki ɗaya. To haka nan kuma shi kuma daga nan in ka samu fana'i cikin halar Shehi Abdul Qadir Jilani, to daga nan shi kuma wahina izin wajadta hadratahu, sannan ne zaka samu shiga cikin halar shi Shehi Abdul Qadir Jilani ɗin misali. Li fana'ika fihi fana'an tamma, saboda fana'in da kai cikin shi fana'i cikakke. Summa ba'da zalika, sannan bayan haka nan, idza wajadta sanawatin fihi, idan ka samu shekaru a cikin shi, to fa yajzibuka ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Shehu Abdul Qadir ɗin misali, shi kuma sai ya ja ka zuwa ga halarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in shi ma ya ga ka cancanci ka kai ya kai ka can ɗin. Sannan sadda kai ga halar manzon Allah, fata arifa hina izin, kai kuma sai ka gano sadda kai sai ka gano cewa anna Shehu Abdul Qadir, cewa shi ma Shehu Abdul Qadir Jilani ɗin, ashe shi ma tajallin wahidun min tajalli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai gano ashe to shi ma Shehu Abdul Qadir Jilani ashe shi ma tajalli ne guda daga cikin halar manzon Allah. Saboda haka ashe nan sirrin yake cikin halar manzon Allah gabaki ɗaya. Sai ka koma cikin halar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka yi fana'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata arifa hina izan anna Shaykh Abdul Qadir tajallin wahidun min tajalli Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li'annahu huwa yatajalla bihi ma, saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke tajalli da su gabaki ɗaya. Wa kullu shay'in tajallin min tajalliyatihi, sai ka gano cewa ashe komi ma duk tajalli ne daga tajallin halar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wai za wajadta sanawatin fi hadrati Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idan ka samu shekaru cikin wannan halar ta manzon Allah kai fana'i da shi, to mutahaqqiqan bihi, kuma kai tahaqquqi, kana mai tahaqquqi da halar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tahaqquqan tama, kuma tahaqquqi cikakke fa. Kaga nan wani babban jidali ne, don ka a samu tahaqquqi cikakke ai sai manya manyan mazaje su ka iya samu ne. Summa yajzibuka ila hadratil uluhiyya, daga nan shi kuma sai ya ja kai ka zuwa ga halar Allah, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Wa idza wassalaka ila al uluhiyyati, to idan ya sadar da kai daga da halara ta uluhiyya, ya turukuka, sai ya bakka nan, fata'umu fiha, daga nan sai ka game a cikin ta, sai ka yi fana'i cikin halar Allah ga baki ɗai. To kaga aw yajzibuka ila qudsiyatihi, ko kuma ya ja ka zuwa ga qudsiyya halar nan ta uluhiyya, ma'ana qudsiyya halar Allah shine ya hayyu ya qayyum, ko kuma alhayyu alqayyum. Ita alhayyu alqayyum shi at qudsiyya halar uluhiyya. In an ka kai can, to an kai kolin tajallin halar uluhiyya kenan. To kaga in ka kai can, to shikenan ka kai koli cikin wannan halar ta uluhiyya. In kana ahlan lizalika, idan shi ya kasance macancanci ga haka nan. To kam adadu hadratihim, shi wace to idan kan lissafa haka su waliyan na da halarori nawa kenan a gare su? Kaga za ka ga ka samu halar shehinka, sai shi kuma ya sadaka da shehi ne wanda shi an mai dariƙat, sannan shi kuma ya sadaka da halar manzon Allah, shi kuma ya sadaka da halar Allah. Kaga halara huɗu kenan, sai ran sai yana taya gaba cikin halarori guda huɗu kenan. Wa amma na hannu, shehu ce to amma kaga bambanci sabanin sairin Shehu Tijjani kenan. To kaga nan akwai wani babban abin lura cikin wanga bayanin da shehu ya kawo a nan, saboda nan kaga in ka lura sairin nasu suna ɗaukowa daga ƙasa sai su tai har akai sama. To za ka ga shi yasa ko cikin irin littattafai irin na waliyan da sun kai waliyan da masu yadda waɗanda ka yabon shehannansu misali, sai ga wani yana yabon shehi ne ya yi fana'i ciki ne gaba ɗaya, kamar ma yannu ba ma ko bin ba shehin nashi ba. To kaga su saboda irin sairin su na da kenan, daga ƙasa suka harowa har su ta har su kai ga har kai ga halar Allah. To kuma irin sairin zamanin da kenan, saboda sairin zamanin da haka ne yake. In yanzu misali zamanin da kana son ka isar da sako daga nan misali a ce zuwa Kano misali.
Kaga ai aiki ya same ka. Saboda na farko ne dole sai ka rubuta wasiƙa. In ka rubuta wasiƙa ko kuma 'yan saƙo na za ka waɗi, ballantana ma dai sai dai ka rubuta wasiƙa, tunda saƙo baki da baki ai wata ran bai. Amma dai za ka rubuta wasiƙa, in ka rubuta wasiƙa ka samu wanda za ka ba saƙo, shi kuma idan ya taya kai ma wasiƙan nan daga. To shi kuma sai da tashi ya yi tahiyan nan komi nisan ta, sannan ya kai, in ya kai sannan ya sadu da wanda kaka so a ba wasiƙan nan, sannan ya bashi, sannan shi kuma ya diba, sannan ya karanta ya ga saƙon da ka aiko mai da shi. Kuma yana son ya baka ansa, shi ma haka nan zai sai ya sake rubuto ma wasiƙa, shi ma ya ƙara ba wani ɗan aike, shi ma a zo har garin da kake, sannan a isko ka a baka, sannan kai ma ka karanta haka. To ka diba ga irin tsawon da aka lokacin da aka samu mai tsawo kafin saƙo ya isa daga gare ka zuwa ga wanda ka so ya kai gare shi. To kaga ashe ka a samu usuli, ashe sai an bi hanyoyi matakai matakai. To sai da duk ba da wasiƙan nan ga wani, kaga ai gaba ɗaya yanzu duk sirrin nan yana nan ga hannu ne ba, babu yadda za ka yi. In ya ga dama ne a buɗe abu ne ya karanta ya gani, in ma ya ga dama ya kai wancan. Sannan shi ma haka za a yi, in ya kai gare shi sannan shi ma sai ya karanta, kuma ya sake rubuta ya ba wani, shi ma sirrin na nan ga hannu ne. Ashe sirrin bai saduwa gare ka, dole sai ka an samu hanyar da zai bi sannan ya kai gare ka, ko kuma ya kai ga wanda ka so ya kai gare shi. To kaga irin misali kenan na wanga sirrin da muke ciki yanzu, bambancin su kenan he. Saboda kaga da zamanin su in wali na so ya sadar da kai da halar Allah, to sai fa an bi irin wannan tsarin, sai shi ka fara kula cikin halar ta, sannan ka ga halar shehi ne, sannan ka ga halar manzo Allah, sannan ka ga halar Allah. To sabanin yanzu da Allah ya kawo canjin lokaci da canjin zamani, yanzu da kasan in kana son ka yi magana da wanda ba ma Kano ba, ko wanda an Makka, ko wanda a China, kaga babu magana wani aike aike. Yanzu sai ka kira shi lahiya lau ta waya ku yi magana ma, ko kuma ka tura mai sako in ta WhatsApp ma na misali, kana tura mai, kana dannawa yadda saƙon guda ba a yi, shi ma har ya kai gare shi nan take fa. In ma son haka ku yi magana, sai ka kira shi kana jini ya jinka. In ma son haka ka gane shi ta bidiyo kana kallo yana kallon ka, duk sai ku yi. To saboda haka yanzu me an buƙatar ka da rubuta wasiƙa? Kaga yanzu ba ta da fa'ida, yanzu an wuce wannan tajallin. To kamar haka nan na yanzu sirrin yake. Yanzu duk wanda an mudi, duk wanda a shege cikin kowace ɗari, to a wacce cikin dai ɗari kan cikin halara yanzu misali, duk wanda an muƙaddami ko halifa cikin halara yanzu, to magana a ce wai ya samu wani muridi ya ce wai bare sai ya fara kashe muridin nan cikin kai ne sannan ya kai shi ga shehu, to wannan sansan wannan yanzu babu wannan sirri cikin ta ya Allah. Saboda gashi ga zahiri ma kaga yanzu ma kana iya sarar da yanzu duk buƙatar ka, kana iya sarar da wanda aka so take gare shi nan take, babu wata wasiɗa. To haka nan zaka ji muridi yanzu nan take kana samun muridi, haka zaka sada shi da shehu kai tsaye, ka sada shi da halara, ka cire hannunka kawai. Illa dai kai matsayinka na wanda ya sadar da shi da halara, to kai kuma zai riƙa ka da martabar shehu, saboda kai asila ta zuwa ga shehu. To amma fa kakka kuskura ka ce a'a, to ai sai na fara kashe cikin kaina, sannan ni ma ina da shehi in kashe can, sannan shi ma can a samu har a kai shi ga shehu. Kaga in kai haka nan, to an koma irin sairin mutanen da irin sairin waliyan da waɗanda ba ma ƴan ɗariƙar Tijjaniya ba, ballantana ƴan faila, ballantana ƴan sirrin faila. To shi yasa kaga ko cikin ko Shehu Tijjani da kai ne, Shehu Ibrahim cikin Sirrul Akbar kaga ya kawo bayani, yace babu wanda a shehi cikin ɗariƙar Tijjaniya in ba shehu ba, in ba Shehu Tijjani ba. Ce saboda haka duk sadda muridi muqaddami zai ba da ɗariƙa, abinda an wajibi gare shi, abinda a shar'i shine sai ya yi fana'i cikin Shehu Tijjani, sai ya ba wannan muridin ɗariƙar Tijjaniya. To ko da zai bashi ita, wannan muridin nan take ya zama muridin Shehu Tijjani ne. Kai muqaddami da ka bashi ɗariƙa ba muridin kana ba. Kaga kai ka hidda kanka, aikin da an ka saka kayi shikenan, sai ka samu fallar aikin da kai. Amma in ka ce zaka, Shehu ya ce to ko da a ce yau muqaddami ya kiya, sai ya nuna cewa a shi fa lallai muridin da ya ba ɗariƙar Tijjaniya muridi ne na ba na Shehu Tijjani ba. Shehu ya ce to halara ba za ta ƙyale wannan muqaddami ba, halara za ta ƙwace muridin nan nata, kuma shehu zai ƙwace shi kuma ya koma muridi ne na haƙiƙa. Saboda mi? Saboda baka iya mahalar shishigi ka ƙwace mata kayanta ka ce wai kai sun zama naka. Kaga to shi yasa to ballantana ma misali, kaga ba ballantana mu da ba magana ɗariƙa kawai akai ba, ba magana faila ba, magana sirrin faila akai, wanda yanzu sirrin ma yanzu ya bayyana cikin ta gabaki ɗaya. Kaga saboda haka ashe dole ne duk inda muƙaddamai suke da halifofi na shehu sai sun tabbatar da sun kiyaye haka nan, saboda kada mutum ya zo ya mahalar rasul adabi ko kuma ma hayye mata lahi. Saboda irin waɗannan abubuwa babu abin da zai sa mutum ya haka nan in ba son girma ba. Daga son girma sai son, to amma ba shi kawai haka nan, tunda son duniya duk son girman da yana misali, to shi ɗaya zai sa shi misali wani muƙaddami ko wani shehi ya haka nan. Saboda mi? To mi kai da kai ka in ka gano girman halar nan, Kai har kana yadda wani ya ɗauka girman shehu ya azama? Ai ka sai ya haƙa kanka. To sai ka yi ƙoƙari kai dai aikin da halar ta saka ka yi shi don ka samu falalar da aka fi da a samu, don ka samu yadda Allah cikin aikin nan naka. To kaga saboda haka wanga tsari na waliyai na da, ashe tun daga Shehu Tijjani ma an ka aji wannan tsarin gaba ɗaya, ba aiki da shi yanzu cikin tahiyar Allah gabaki ɗaya. Shehu ya ce to saboda haka wa amma na hannu, kaga Shehu ya ce to amma mu ƴan ɗariƙar Tijjaniya, fa bidayatuna, abinda a farkon tahiyar mu, min hadratiz zati, to mu daga halar Allah muka faro sairin mu, ba cikin halar wani waliyi ba takwana. Summa ila hadrati Rasulullahi, sannan daga halar Allah sai mu kai ga halar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa nunazzilu ila hadratil khamisati, daga nan sai mu yi ta saukowa har mu kawo ga halar ta biyar. To yanzu daga an kai ga halar ta biyar, to sairi cikin Allah ya kai, an kai ƙarshe cikin halarori. Sai dai abin da an magana shine ita kuma halar nan ta biyar aka kai cikin ta, ita ko sai sirrin ta bai da iyaka. To shi yasa ta ba ta karewa ta Allah. Sai dai in ka kai nan, to nan na zaka shiga cikin sirri, wani sirri wanda shi kuma daga nan bai da iyaka, ba a kai ƙarshe ne, bai da nihaya. Sai dai gwargwadon abin da ka samu ka samu. To ka kamar yadda an kai tayin annabawa, an kai tayin annabawa, kowane su yana zuwa da nashi sirri, amma ana kawo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai an kai shi, an kai ƙarshe, babu wani annabi, babu wani addini da zaka sake in ba shi ba. Amma dai sai dai in kana cikin addinin musulunci na manzo Allah, to ina kaka iya hada sirri ne gaba ɗaya kai kuma? Kaga baka iya hada shi, sai dai kai ta yi gwargwadon ƙoƙarinka da gwargwadon abin da ka samu. To haka nan sai ɗariƙu sun ka zo sun ka bayyana, an kai tayin waliyyi, an kai tayin waliyyi, an ka kawo ga Shehu Tijjani radiyallahu anhu, shi kuma ya zo da ɗariƙa ta ƙarshe, wadda ita ma daga ka kai gare ta, to babu wata ɗariƙa wadda zaka samu sirrin Allah bayan ta. To ita ma in ka shige ta shikenan ka kai ƙarshe. Amma fa sanda ka shiga cikin ta kai ko, to nan cikin ta kuma sirrin bai da iyaka, baka iya haɗa da shi, sai dai ka samu abin da ka samu shi ma. To haka nan cikin ɗariƙar ta Tijjaniya an ka samu halori sun ka kama bayani, an ka samu faila cikin ta bayyana, an ka samu sirrin faila. To sirrin faila ya zo da halara ta biyar ta ƙarshe ita kuma. To kai kuma daga ka zo ka shiga cikin halara ta biyar ta ƙarshe, to nan kai kuma ka shiga cikin halara ta ƙarshe, babu wata halara bayan ta, amma sirrin da take ɗauke da shi shi ma bai da iyaka. Haka nan za ka yi ta samun gwargwadon himmar, to gwargwadon irin sirrin da za ka samu cikin ita wannan halar ta kursiya. To kuma haka na abun yake, halar ba ta karewa kuma sirrin ta bai karewa daga yanzu har illa masha Allah. To saboda haka kaga ashe haka abun yake, in an ka faro daga halara ta farko har a kawo zuwa ga halara ta biyar. To haka sirrin tarbiyya yake a cikin wanga zamanin da muke ciki. Shehu ya ce to huwa ma'ana qaulul Shehu Ahmad Tijjani, shi an ma'ana maganar da Shehu Ahmad Tijjani yayi. Shehu Tijjani yana cewa nihayatu arbabil qulubi bidayatul laha, ƙarshen sairin a shehannai ma'abuta gyaran zuciya, to shi a farko bidayatul laha, shi a farkon sirrin 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Li'anna nihayata kulli waliyin, saboda ƙarshen sairin kowane waliyi, to huwal hayyul qayyum, shine kowane waliyi, duk waliyin da an kai kayan Shehu Tijjani, ƙarshen sairin da suka samu cikin halar Allah shine su kai ga muƙamin alhayyul qayyum. In sun kai can, to nan shi a ƙolin muƙamin da suka kai gare shi. To wani hannu Shehu ya ce to amma mu kuma bidayatuna 'yan ɗariƙar Tijjaniya, farkon tahiyar mu, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, shi a farkon bidayan mu, saboda in mun ka zo wajen wazifa, farkon abun da muka fara karantawa shine astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. To wannan istighfarin da muka karantawa ciki ne nan muka tashi da wannan muƙamin na waliyan da sun ka gabata gabaki ɗaya. Saboda alhayyul qayyum ɗin nan za duk wanda ya shiga wajen karanta wazifa, to farko cikin istighfari zai samu wanga muƙamin na alhayyul qayyum ciki ne. To su waliyan da sai waliyi ya ƙara rayuwa ta kaf, duk ijtihadi ne da ƙoƙari ne kaf, wani kila ma sai ya rayuwa ta kusa ƙara sannan ya kai ga wanga muƙamin, wani kuma ma kila sai ƙarshen rayuwa ta can sannan ya kai gare shi. To amma yan ɗariƙar Tijjaniya, duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya shi yana tashi da wannan muƙamin kullun cikin wazifa sai ya same shi. Shehu ya ce to hiyal qudubaniyatu, shi an muƙami na qudubaniya. Fa salatul fatihi 50, shi ko salatul fatihi da muka karantawa so 50 a cikin wazifa, to hiyal fardaniya, shi ko wannan muƙami ne na fardaniya. Daga cikin muƙamai na manya-manyan waliyai akwai afradu. To wanda ya samu muƙamin fardu a cikin waliyai, to ga wannan zamani shi an ƙolin muƙami a cikin tahiyar waliyai. Saboda kamar shi misali shi a ce shi a gausi cikin wannan zamanin, to shi an mai muƙamin fardaniya a cikin wannan muƙamin na waliyai. Saboda haka muƙamin fardaniya Babba ne, amma duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya zo karatun wazifa, to cikin wannan wazifar da yake karantawa, sadda zai karanta Salatul Fatihi ƙafa 50, to zai tashi da muƙamin fardaniya, wanda yake waliyan da ƙwarori ne sun ka samu wannan muƙamin. Haka nan kuma fal hailalatu mi'atun, ita ko hailala da muka karantawa ƙafa 100, to hiyal jami'iyyatu, ita kuma cikinta ne aka samun mutum mai karanta wazifa yaka tashi ko kuma yaka samun muƙami na jami'iyya. To shi ma muƙami na jami'iyya wani babban muƙami ne wanda yake shi ma waliyai yana daga cikin muƙamai na auliya wal adad waɗanda suke su an muƙamai na ƙoli ƙoli. Saboda kaga amma cikin wazifa wanda bai karanta halala cikin ta, to ko da zai gama karanta halala, to zai tashi da muƙamin nan na jami'iyya, wanda kaga sai manyan waliyan da sun ka samu irin waɗannan muƙamai. To fa Jawharatul Kamali, ita ko Jawharatul Kamali isnata asharata, ana karanta ta so 12. Ita ko wanda ya karanta Jawharatul Kamali so 12, to hiya khilafatul qutubaniyati fi zati, ita ko ita a ɗauke da muƙami na khilafa ta khilafatul mutlaqati fi zati, ita ɗauke da muƙamin khilafa mutlaqa, ma'ana khalifanci mutlaqi fi zati, a cikin halar zati. To kaga shehu ya ce ma faragta qira'atul wazifati, sadda duk ka gama karanta wazifa, to sirta quduban, nan take zaka tashi ka zama qudubi cikin wazifan nan da ka karanta, wa fardan, kuma ka zama fardi, wa jami'an, kuma ka zama jami'u, wa khalifatan, kuma ka zama khalifa. Nan take cikin karatun da kai zaman cikin zaman wazifar da kai minti 40 ko 50, zaka tashi da waɗanga mukaman gabaki ɗaya. Waga fulla ce kawai wadda Allah ya ba mu. Fi kulli jalsatin, kuma zaka samu wanga mukamin fi kulli jalsatin, cikin kowane zama, kullun kowane zama sai ka samu wanga mukamin. To kaga shi wanga mukamin, duk sanda ka sami wannan fallar yau, to in ka zo gobe ka sake zanna, zaka sake samun wata irin ta. Amma waccan ta jiya tana nan, ba wai shikenan a ce an shafe gaba yanzu ka hawa ta ba. A'a, wata jiya na nan, ta shekara nan, ta shekara 10 da kai baya duk suna nan, sai dai lullun kawo kawai suka. Yanzu a ce misali yanzu akwai manyan masu kuɗin da wani kullum in ya tafi kasuwa kila sai ya cinikin miliyan 1, wani kullum sai ya yi na miliyan 100, wani kullum baka san iyaka kowa. Akwai wanda ma shi ciniki ne sai dai a kama lissafi na minti minti, sai ka ji an ce wani biloniya shi duk minti guda yana samun dala miliyan kaza. To kaga to in ya same su, ai ko gobe ko wani minti ya zo ya ƙara samu, ai son ƙarin yake kullum, ba son yake ba cewa zai to ai na riga na samu ba. To kullum son akai alherin ya ta ƙaruwa. To haka nan shi yasa shi ma wanda ka zama wazifa kullum yana yi, kuma muƙamin kullum yana sake samun su, kuma falala kullum tana sake lullunka a gare shi. To saboda haka ba gajiya za a yi ba, sai dai kullum mutum ya yi ta gurin bare ya dai ƙara tarawa. Saboda ko da ma shi haka Allah ya tallaci mutum. Kaga mutum bai son kaga da dukiya, ka san wani ma an ce da dukiya da ilimi, to haka nan kuma da kuma sanin Allah, shi ma wanda ya samu ma'arifa shi ma kullum so yake tana karuwa. Wanda adda dukiya kullum so yake dukiya ta karuwa, shi ma wanda adda ilimi kullum so yake ilimi ne ta karuwa. To kaga haka abun yake, ba a gajiya da su. To shehu ya ce wa fi zamanin awwali, shehu ya ce to amma a zamanin farko ghayatuhum alqudbaniyatu, abin da a kolin muqamin da waliyan da ka samu shine qudbaniya. Daga sun kai gare shi to shikenan. Faqat hiya thalathatu ashiya, ita ko qudbaniyan nan to abubuwa ne guda uku, muqamin qudbaniya kenan ko. Saboda haka kaga su ne al-istighfaru was salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam wal halatu. Muqamin qudbaniya shine istighfari da salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma halala. Wa awqatu awradil awliya'i, lokutan awradan waliyai fi zamanin awwal, a zamanin baya ko zamanin farko, takunu ba'da kulli salatin mafrutin, tana kasancewa bayan kowace sallah ta farilla akwai azkarin da za a karantawa. Illa Tijjaniyatu faqat, sai dai kawai ɗariƙar Tijjaniya, ita ɗai ɗariƙar Tijjaniya ɗaya ce ta zo da sauƙi a ce ɗariƙar Tijjaniya iyaka bayan sallar asuba kai azkaranka na safe, kai lazimin safe, bayan sallar asar kai lazimin marici, shikenan, sai wazifa kawai da aka yi cikin jam'i. Amma sauran ɗariƙu sai dai ya zama da za ka ga azkaran su na kowace bayan kowace sallah suka yin su kowace sallah. To li'annahu ja'at bil lazimi sabahan wa masa'an, saboda shi yadda lamarin yake, ja'at bil lazimi sabahan wa masa'an, ita ɗariƙar Tijjaniya ta zo da lazimi sahi da marice. Lizalika nahmadullah jiddan, saboda haka ne muka gode ma Allah ƙwarai da gaske. Wa ba'da hadha lana khasa'is ukhra, Shehu ya ce to bayan haka nan kuma muna da wasu hususiyoyi na daban, afdalu min zalika, waɗanda sun kai waɗanga da Shehu ya faɗi. Saboda waɗanda kaga waɗanda aka iya bayyanawa ne, waɗanda hankalin kowa aka iya ɗauka. Shi yasa kamar yadda manzo Allah ya ce, nahnu ma'asharal anbiya'i umirna an nukhatiba an-nasa ala qadri uqulihim. An umarce mu da mu yi magana da mutane da gwargwadon hankulansu. Kada a faɗa mutane abin da hankalinsu bai iya ɗauka. Kaga daga nan ko su musanta ko su ƙaryata ko kuma su kaga kuma sai su halaka. To shi yasa shi ma nan Shehu ya ce abin da kawai dai ka iya faɗuwa ne shine gwargwadon abin da ya kai faɗa shine Shehu ya ɗan faɗi na. Li'anna Allah ikhtara lana al-faidata. Shehu ya ce saboda bancin ɗariƙar Tijjaniya kuma Allah ya zaɓa muna faila. Allati bashara biha Shehu Ahmad Tijjani, da Shehu Tijjani yayi bushara da ita, bi qaulihi, da cewa shi ta'ati fi akhir zaman. Shehu Tijjani ya ce za ta zo ƙarshen zamani. Wa ikhtara lana Allah hadhihi al-faida. To Allah kuma ya zaɓa mana ita wannan faila. Tajidul muridu at-tarqi faqat fi zaman al-awwal. Zamanin farko muridi yana samun tarqi kawai can. Wa ma'anar faidati, amma abin da an ma'anar faila fi hadha zamani, a cikin wannan zamani da muke ciki, yursilu ilayka al-ashya, ana aiko maka da abubuwa, min al-khairat, na alkhairai, min kulli janibin, ta kowane gehe. Kama in kamar ruwa ne, ursila min as-sama'i, wanda an ka sauko da su daga sama, wal ardi, kuma daga ƙasa, sharqan wa garban, yamina wa shimalan, suna hitowa gabas da yamma kuma dama da hauni. La yanqadu abadan, kuma ba su yankewa har abada. To hiya mislul ma'rifatil ana, shi aka kamar irin kwatankwacin ma'arifar da aka samu yanzu. Kaga Shehu ne ashara da cewa waliyan da irin duk ma'arifar da suka samu shine kawai madadi, kamar madadi ne, kamar yadda Shehu ka misali, kamar kana son ka ɗebo ruwa ne, sai ka tafi garijiya, sai ka sa guga kana ɗiba. Kaga gwargwaro abin da kaka buƙata ko kuma gwargwaro abin da kaka iya jawo shi ɗaya ne kawai kaka hisuwa. Amma akwai bambanci da wanda a cikin ruwan sama, a ce ana ruwan sama kuma ruwan nan suna ta zubuwa, kuma ga ruwan ƙasa suna bulbulwa. Kaga shi wannan kan ai gaba ɗaya game yake cikin ruwan nan, gabas da yamma, ko ina da ko ina. To saboda haka wai irin misalin bambancin ma'arifar da waliyan da aka samu kenan da ma'arifar da waliyan wanga zamanin suka samu. Hadha huwa ma'anar faidati. Shehu ya ce wannan shi a ma'anar faila. Wa nazidu shukran lillahi, kuma muna ƙara gode ma Allah, li ja'alina min ahli al-faidati Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, da Allah ya sanya mu a cikin failar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, hatta ji abin al-yawma, har an ka zo da mu a yau, fi sirril faidati, kuma Allah ya kawo mu a cikin sirrin faila. Kaga ita falala ta Allah kullun abin da zai baka mamaki da ita ba ta karewa. Sannan kuma sai abin da zai baka kuma tsoro da sha'anin Allah, wanda kai dai sai dai kai ta addu'a. Yanzu misali wanda a cikin faila yana ganin ka duk arziki Allah ya gama bashi arziki kaf, kuma yana mamakin wani a ce wai yau ga wani wai mutum wai misali a ce ɗan ɗariƙa na amma bai yadda da faila ba. Tunda ai akwai ɗan ɗariƙa da ba su yadda da faila ba. Kaga duk ɗan faila yana mamaki, ya za a yi a ce ga wani wai ɗan ɗariƙa na bai sallama wa Shehu Ibrahim ba, ɗan ɗariƙa na bai yadda da faila ba. Sai abu ya ta bashi tausayi, ya ta tausan ɗan ɗariƙan nan. Ko kuma ya ce ga wani nan wai shi musulmi ne amma bai ma yadda da ɗariƙar Tijjaniya ba misali. Saboda shi ya Allah ya gwada mai irin falala da sirrin da a cikinta, sai ya ta ganin tausan wa'ancan. To alhali kuma shi ma ya mance da kai na yanzu. Saboda to shi gani yake fa Allah ya zaɓe shi ya bashi wani babban arziki. To kuma da Allah ne ya zaɓe shi ya bashi wannan babban arzikin, shin shi halan ya san iyaka arzikin Allah? Kaga bai san iyaka arzikin Allah ba. To ana nan cikin failan nan, duk arzikin da a cikin faila da komi nata da sirrin da take ɗauke da shi da komi da komi, to kuma sai Allah ya kuma kawo sirrin faila. To kaga yanzu in ba shi ma Allah ya agaji wanda a cikin failar ba, shi ma yana iya dawowa shi ma sai ya musanta sirrin failar. Kuma muna gani kullun ai ana nan ana yi, masu musantawa sai su kama musantawa, sai mutum ya ce inna ai mu shi kenan babu komi daga Shehu Ibrahim, babu komi, babu wani sirri na shi kenan, sirrin watan sirrin Allah ya kare daga nan. Ai mu duk shi hannun mu gaba ɗaya, duk shi hannun mu gaba ɗaya, ai kowa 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 bakin na ya tsaya, babu wanda ya ce kaza, babu wanda ya ce kaza. To ai ko da ma haka lamarin yake. To wanda Allah bai ba sirrin ba, ya za a iya taho da shi? Ai sai wanda Allah ya ba sirrin. A zamanin Shehu Tijjani ba akwai waliyai da yawa ba? To amma wasu samu irin mukamin da Shehu Tijjani samu, shi ma sai da Allah ya zaɓe shi ya bashi mukamin. Sannan kuma ai wace irin izaya da kuma inkari bai samu ba. Sannan zamanin Shehu Ibrahim waliyai nawa an ka samu waɗanda su ma duk akwai su, amma sai Allah ya zaɓe Shehu Ibrahim ya bashi wannan sirrin. To haka nan kuma ko yanzu haka Allah ya zaɓi Shehu Aliyu, shi ma ya bashi sirrin faila.
To haka nan abun yake yanzu, shi wanda ɗan sirrin faila shi ma yana hango irin asraran da a cikin sirrin faila da irin fatahin da a cikin su da irin abubuwan da Allah ya sa ciki. Kuma har yau a ce misali ga wani ɗan faila kuma Allah bai sa ya gane wannan ba, haka kai ma sai kai ta mamaki, kuma kai ma sai kai ta roƙo Allah, Allah ya sa to kai ma kada Allah ya kawo wani abu na Allah wanda zaka musantawa ba. Kai ma ɗan sirrin faila yanzu shi addu'a da zaka kama yi, saboda kai ma kakka tsalkake kanka ka ce ai mu shikenan mun ƙare, ko da ma dai Allah ya ce wala tuzakku anfusakum, kar ku tsalkake kanku ku ce ai mu ba da mu ba. Kai ma cikin sirrin faila na haka kai ma ka yi sauna fa, kai ma wani sirri ko kuma wani arziki bayyana kai ma ka ce a'a ni ban yadda ba, saboda kana cewa ai an ce ai sirrin faila shi shehu shi adda halar ta ƙarshe, saboda haka ai magana ta ƙare babu wani abu. To ai cikin halar ta ƙarshe fa Allah bayar da wani sirri kuma cikin ta fa ya zaka yi, tunda sirrin Allah bai fa ƙarewa. In ka ga sirrin Allah ya ƙare to ya ƙare kenan. To saboda haka sai dai kai ma kai ta addu'a, kai ma Allah ya tsare ka ya sa kai ma duk inda sirrin Allah nan yake kuma duk inda ya bayyana to kai dai Allah ya sa ka cikin wanda za su yarda da shi. Shi yasa haka kullun shehu ka cewa, shehu na haɗa ga ishara kuma kaga abin lura ce. Shehu ina cewa kullun Allah bai taɓa cewa wailun yawma izil lil musaddiqina ba, sai dai Allah ya ce wailun yawma izil lil mukazzibin. Saboda shi mai gazgatawa to yana da wata siffa wadda take siffa ta bayan Allah, saboda su siffa bayan Allah kullun zata alheri suke mutane. Kaga husnul zanni billahi wa husnul zanni bi ibadillahi, su ɗabi'o'in da manzon Allah ya ce duk wanda ya sami aka son kowane musulmi ya samu, ya ce babu ɗabi'a da ta kai alheri kamar wannan. To in ka kasance kana gazgatawa, in Allah ya ba to ko da a ce kullun ƙarya tana zuma kana gazgatawa, sadda ta bayyana ka batta, to za a kai ga sadda gaskiya za ta zo ma kuma sai ka gazgata ta, shikenan sai ka tsira. Amma in ka kasance kullum mai ƙaryatawa kake, to za a zo wata rana kullum ƙarya na zuwa kana ƙaryatawa, ƙarya na zuwa kana ƙaryatawa, sai wata ran gaskiya ta zo sai ka ce ka haɗa duk ƙaryata, shikenan ka kai hasara. Kaga sai ka yi babbar hasarar da bata misaltuwa misali. To saboda haka yanzu misali wanda misali Allah bai sa ya gano sirrin faila ba, to kuma kaga akwai wata babbar ishara cikin haka nan. Shi sirrin faila kamar da shi Ibrahim ya yi ishara da shi da halar kursiya, cewa ita sirrin ta da yake ba kowa ka sauran gane shi ba, ba kowa ma ka iya gano hakikanin shi ba, ko kuma ya gano girma ne ba, sai wanda ya shiga ciki ne. Sai kuma wanda Allah ya sallama, to shi in ya shiga ciki zai nan zai gano yadda girman sirrin yake. Kaga kamar yadda baitin yake inda shehu ka cewa hadratul qudsi inda mahawi siwaha la siwaha ya mani rumul qaha, hadratul qudsi ainu wajhi ilahi famudamu ka'asin ya ruqu hulaha. Kaga nan da shehu ya ce famudamu ka'asin ya ruqu hulaha, to sai ha mai kwankwada giyar asraranta ita halarat ta qudsiya, to shi na kaga nan arta yana bayyana gare shi, shi na kyan ta zai bayyana, ma'ana shi na asraranta za su kama bayyana gare shi, sai ya ta mamaki, to hayya an kai wai ya an kai kowa bai gane ba, hayya an kai kowa bai sallama mu wanga abin ba. To kaga ashe ba mamaki ne ba, saboda wanda misali shi bai ma shiga ba, bai ɗanɗani sirrin ba, to ya za a yi ya gane? To kaga shi yasa mu dai babu wanda za mu yi sai dai mu ci gaba da gode ma Allah, saboda sanin cewa wallahi ba ƙaramin zaɓi ne Allah ya muna ba. Allah ya zaɓe mu cikin musulmi, ya zo ya zaɓe mu cikin ɗariƙar Tijjaniya, kuma ya zo ya zaɓe mu cikin ƴan faila. Ka dibe yawan ƴan faila, amma Allah ya ce to waɗanda su ya zaɓa yanzu su sun ka samu sirrin faila, kuma wanda yake shi sirrin faila ga shi a sirrin wanga zamanin, kuma shi na a ɗauke da duk abin da a sirrin ɗariƙa da faila duk suna nan cikin wannan halar ta ƙudusiya. To kaga kuma Allah ya zaɓi mai ba mu shi, to sai mi za mu in ba gode ma Allah ba. To saboda haka shehu ya ce to har Allah ya kawo mana sirrin faila, as'alullah an yaj'alana fihi. Shehu ya ce to muna roƙon Allah, Allah ya sanya mu a cikin sirrin failar nan, Allah ya sa muna cikin wanda za su rabanta da wannan sirrin. Saboda shi sirrin Allah ko da yaushe yana zaɓi ne ya ba bayi ne waɗanda ya garama, kuma shi adda babban abin tsoro sai wanda Allah ya garama ya ba. Duk yadda mutum yake Allah ya ba shi ba, kai baka isa ka sa shi ba dole. Ya kakka dai kawai kai ma ka gano cewa kai ma arziki ne Allah ya ma. Au wal qasdu bi ziyaratina, shi ya ce abin da an maqsudin wagga ziyara tamu lin nujaddida lin nasi dariqata, don mu jaddada wa mutane dariqat tijaniya, wa i'da'iha liman yuridu akhazaha, kuma mu ba da ita kuma ga wanda ka son ya karɓe ta, au islahal tarbiyati, ko kuma gyaran tarbiya, wa i'da'iha liman yuriduha, da kuma ba da tarbiyya ga mai son yayi tarbiyya, la li ihanatin bi ru'asaihim. Ba wai mun zo wanga garin naku ne mun ziyarce ku mu ba ku dariƙa da tarbiyya ba wai don walakantarwa ga shugabanninku ba. Shi ce ba haka nan Ba don haka nan muka kawo muku ga ziyara ba. Shehu ya ce bal ba haka na dalili ba, li nuqawwil ikhwata, don mu ƙarfafa 'yan uwantaka, lakin li na'am lakin nudi zalika. Shehu ya ce sai dai muna ba da tarbiyyar nan ne da dariƙa liman yuridu, ga wanda kaso, wa yuhibbu, kuma wanda kaso, kuma wanda yaje yana son haka nan din ya ansa ko kuma ya samu wannan ci gaba din. Wallazina yuhibbuna an nu'diyahum awrad al-khasati, shehu ya ce kuma masu son mu ba su auradai na khasawa, allahi fi janibi sayrina, waɗanda suke a ɓangaren sairin mu, ma'ana a ɓangaren sairin mu na halar kursiya. To wata ja'aluka an tajida ziyadata, kuma su sa ka ka samu ƙari, wa quwwata sayri, kuma ka samu ƙarhin sayri a cikin halar Allah. To nu'dihim, shehu ya ce muna ba su, duk mai so to sai ya zo ya samu waɗanga asraran waɗanda suke babu inda zaka samu su in ba ga shehu ba, babu inda zaka samu su in ba ga halar qudsiya ba. Yanzu kaga duk inda ɗan ɗariƙar Tijjaniya yake da duk inda ƴan faila suke, babu wanda Allah ya ba wanga fatahin na samun suna karanta salatul qudusiyya. Kai shi salatul qudusiyya ɗin ɗaya ma a ce babu wanda Allah ya ba shi yau, Allah ya zaɓa in ba halar qudusiyya ba, ya ba su salatul qudusiyya, ya ba su fatihatul qudusiyya, ya ba su wazifatul qudusiyya, ya ba su sauran azkarai waɗanda suke ga sunan su ɗaya Allah ya keɓanta da wannan asraran in ba ƴan ɗariƙan na in ba ƴan halar qudusiyya ba. To shine shehu ya ce duk mai so kuma abun ba ruwa ta akai ba, kawai duk wanda bai samu ba sai wanda bai biɗa ba. To shine walladhina na'am yuhibbuna an nudihum awrad al-khasat na'am okay to hiya sababu khurujina. Shehu ya ce to wanga shi addalilin hito mu daga gida mun ka zo wajen wannan ziyara. Wa alamu anna al-mauta bil imani, shehu ya ce to ku sani fa mutuwa da imani amrun sa'abun, abu ne mai wahala ƙwarai da gaske. Kaga abin da ya komi hadari nan ma gabaki ɗaya cikin rayuwar mutum, saboda ɗan lokacin nan na mutuwar mutum, ɗan wannan lokacin to nan na duk haɗarin yake gabaki ɗaya, saboda nan na kana kuskurewa shikenan an gama hasara. Kaga kuma shi yasa Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqina, ƙarshen ƙwarai ya tabbata ga masu tsoron Allah. To tsoron Allah nan fa ba ƙaramin jidali ba ne. To shi yasa shehu ya ce mutuwa da imani abu ne mai tsananin wahala, li'anna shaytana, saboda shaytan ya'ti yana zuwa waqtal maut lil insani, yana zuwa lokacin da mutum zai mutuwa. Duk kana ganin ka yi ta ibada ga kan misali musulmi shekarar kana ibada da komi, amma in ba Allah ya agaje ka ba sai lokacin da shaytan ba barin biyar ka zai ba har lokacin mutuwarka. Kaga dai yanzu kullun cikin rayuwarka shaytan bai baka ba, saboda ba yana daga cikin manyan maƙiyanka, kullum bai ɗaya ka ya ga ya halaka ka. To haka zai tabbiye ka, yana tabbiye sa'a ka har da ka zo mutuwa. To ko da a ce sura sukan guda ka mutu ya samu sa'a ka, to sai fa ya halaka ka, kuma ya halaka ka shikenan kai shikenan buƙata ta biya, kai kuma ka taɓi. Kaga wanga abun akwai ban tsoro gare shi. To haka shehu ya ce haka shedan yake, bai barin biyan mutum. Waya qulu lahu, sai ka zo mutuwa sai shedan ya zo maka ya ce maka ukfur, sai ya ce maka kawai ka kahirta. Ma'ana zai zo maka da wasu dubarori na ya sa ka kai wani abu wanda in ka yi shi ka kahirta kawai. Kaga saboda kana cikin magagin mutuwa, kana cikin tashin hankalin da baka taba gani ba. To in baka da tsari, in baka da kusanci da manyan waliyan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan lokaci shedan na samun damar zuwa ya halarci wurin mutuwarka, kuma za ka gane shi lokacin nan. To sai ya zo ma da abubuwa daban-daban, yana iya zuwa ce ma ai wanga tashin hankali da kake da ka ce kaza shikenan ka huta, da kai kaza shikenan ka huta. To yana iya sai ya baka kalma guda ta kahirci, kana hodin ta shikenan ka kahirta sai ka mutu. Kaga aka tashi hankali kenan, babu wanda ya san ka mutu kahiri, amma ashe ka mutu kahiri misali. To kaga irin wa'annan, ashe ko sherin shedan, ashe ko dole a tabi da tsari da shi har sai sadda mutu ya mutu ya tashi cikin barzakh ya ga lalle to ya tsira da shedan, sannan sai hankali ne ya kwanta. Kaga shi sai aka kissa an ka ce kaga Imam Ahmad bin Hanbal, kaga dai yana cikin a'immatul mazahibi, an ka ce lokacin da ya zo mutuwa shikenan waɗanda ka jinya ta yi sun ga mutuwa ta zo, kuma kamar yana shirin magagin mutuwa, tunda duk masu jinya ai sun san in mutum lokaci ya kusa. To da an ka zo sun ka ga rai ya kusa ta, sai an ka ce sai sun ka zo sun ka kama karanta mai kalmar shahada da niyyar ya maimaita, kaga ya cika da kalmar shahada. To shine an ka ce sun ka zo duk sun ka ce mai, duk sun kai mai kalmar shahada, sai ya juya huska ta gehe, sai ya ce la. A'a, sai su ƙara juyawa can gehe, su zo su ƙara mai kalmar shahada, sai ya ƙara juyawa gehen ya ce la. To haka an kai ta hayar su. To sai hankalin su ya tashi, suna ganin a to yanzu irin Iri ne wanda su ajigajigan musulunci, su ajigajigan addini gaba ɗaya, kuma gashi ana taimaka kalmar shahada kuma yana cewa la, kuma haka nan ya rasu. An ce hankalinsu ya tashi. Sai bayan ya rasu, wani ɗaya daga cikin wanda sun kai jinya tai, to sai wani guda cikin su sai ya muhalki ne, kuma sai Allah ya bashi iko, sai ya tambaye shi, sai ya ce mai, to ya imamu, gashi mun ji tsoro, muna ta ce ba kai kalmar shahada, muna taimaka kalmar shahada he don kai kalmar shahada, kai kuma kana cewa la hakkar rasu. Sai ya ce a, ya ce ai ba su, ya ce ai ba ku naka ce mala ba, ce ai lokacin nan ina cikin halin nan, ce ai shedan ya zo min yana ce min dada istirahta minni. Shedan ya ce to shi kenan ka huta da ni tun daga shi zaka mutuwa. To shi ne ya ce duk shedan ya ce mai haka nan, shi kuma sai ya ce la, ce ba huta da kai ba. Ya ce ma damar ruhu fil hulqum, ce in dai akwai ruhi a cikin makogaro na, to ban huta da kai ba. Kadiba haka ne, duk an cire rayuwa har ta kawo ga makogaro, tana ta dai iya ta gaba ɗaya, amma shi bai yarda da shedan ba. Yana cewa ma damar ruhu fil hulqum, in dai ruhi na cikin makogaro na, to ban huta da kai ba, sai in na mutu baka halaka ni ba. To kadiba kaga girman irin Imamu Ahmad, amma hayyan mutu haka yake cewa yana bi tsiri da shedan kai ya kawo mai matsala ko kuma kai ya kawo mai halaka a cikin rayuwa ta. Kaga ashe ko da shehu ya ce mutuwa da imani ba ƙaramin wahala gare shi ba, ashe haka abin ne yake. Babu babban hadari kamar mutum ya samu ya cika da imani. In mutum ya ga Allah ya mai arzikin cika da imani, to shikenan, sai dai ya ta gode Allah. To shi yasa shehu ya ce sai shedan ya zo ma lokacin mutuwar ka, sai ya ta bi kahirta ka wannan lokacin. Wa kunta ta'budullaha, shedan sai ya ce ma kai kaga dai kai ta bauta Allah ga bi ayyi shay'in jazaka, to me yasa kama da shi? Ashe nan ka zo mutuwa kuma ga na taho ma, ka gani ya dai samu yadda zai bi ya ga dai ya abin nan. Yace illa ta'abu faqad, babu wanda kai in ba wahala ba. Ukfur, sai ya ce ma ka harta kawai. To shikenan, wanda bai da rabo, wanda bai arziki ba, shikenan fa yakfur, sai ya kahirta. Shikenan nan cikin halin magayin mutuwa ce sai ya mutu kahiri. Shikenan kaga an gama hasara. To ma'adallahu, shehu, ma'adallah, shehu ya ce to muna roƙon Allah ya muna tsari da haka nan. Lakin in ta'allaqata bi waliyin, shehu ya ce to sai dai idan ka ratayu da wani waliyi, in akwai wanda ka riƙa matsayin jagoran ka, matsayin tsanin ka zuwa ga Allah, to yaji'u inda sa'ata izin, ruhi ne zai halatta lokacin da kake cikin wannan halin na magagin mutuwa. Wanda ma ya samu babban falala, ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai halatta lokacin magagin mutuwa shi. Saboda kaga suna ɗaya daga cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lamunce ma Shehu Tijjani. Kaga daga cikin lamanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma Shehu Tijjani shine cewa manzon Allah ya lamunce ma Shehu Tijjani, ya ce sauran waliyai in sun zo mutuwa, ruhin suna halatta wajen sahabban su, sai su don su yi musu tsaye lokacin wannan hadarin kashe ɗin ya halaka su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma ya lamunce ma Shehu Tijjani cewa shi duk ɗan ɗariƙa tai ruhi ne zai halatta lokacin mutuwarsu, shi manzo Allah da kai ne. To kaga wannan falala ɗan ɗariƙa Tijjaniya duk su same ta, amma sauran waliyai kam sai dai wanda daɗa ababba na san wanda mukami ne kai cikin halar manzo Allah, to shi na ruhin manzo Allah ka halattuwa lokacin mutuwa tai. Kaga mu mun gode ma Allah mun samu wannan falala. To waya jilisu indaka, sai ya zo ruhin nan nashi ya zo wurinka. To laysa li shaydanin majlisun indaka, sadda duk ruhin wannan babban waliyin na Allah ya zo ko ruhin manzo Allah ya halatta, to babu wurin zama inda shaydani wajen shaydan. Shaydan bai da ikon zama, bai da ikon halattowa wajen wanda zai mutuwa in dai ga wannan ruhin manyan bayan Allah ya halatto a wannan wurin. To daga nan kuma wayanta za'ur ruhu anka bi hadarati hadal wali, shikenan sai a cire ruhinka a cikin halattar ruhin wannan waliyin ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da zaka mutuwa. Shikenan sai ka mutu salin alun, sai ka cika da imani. To wanga suna ɗaya daga cikin wasu manyan abubuwa inda suke na baɗini ne, na ɓoye ne, amma duk wanda ya yi imani da su to shi ya tsira. Wanda kuma duk ya musanta, sai lokacin mutuwa ta yayi sannan sai abin ya bayyana gare kuru-kuru, kuma babu da zai. In ka zo mutuwa ko ka yadda aikin banza na, sai ka yi irin na Fir'auna ko sai da ya ga halaka sai ya dace a to amantu billazi amana Musa ko. To kaga wannan ko bai da fa'ida da ka irin wannan, to ka shiga uku. To shi yasa saboda haka sha'anin harkar Allah da kuma waliyan Allah, to babban arziki guda shi na mutum ya imani. Rashin imanin nan to babu haɗin da ke gare shi. Da zaran baka yi imani ba, to kai duk wata falla da an faɗi, duk wani abu da za a samu, to wallahi kai ka harasa, kai dai sai dai da shi kenan, sai da Allah ya yi. Kuma inda tashi hankalin yake, sai ka zo mutuwa kuma za ka ga abun. Saboda haka an ka ce ka san akwai abubuwa da duk wanda an raye Zai gane su kafin ya mutu in lokacin mutuwa ta yayi. Kaga mutum in ya zo mutuwa, kaga na farko dai kaga duk musulmi ya imani da mala'iku. To duk musulmi in lokacin mutuwa ta yayi zai ga mala'iku, tunda da bai ganin su. Amma Allah zai buɗe mai wa'annan, zai yaye mai hijabin nan na rashin ganin mala'iku, zai ga mala'iku. Faka shafna anka gida aka fa basaruka al-yawma hadid. Kaga Allah ya ce sai an ka yaye maka hijabinka, shamakinka wanda ka hana ma ganin wasu abubuwa na baɗini waɗanda idanunka ba su iya gani. To kayan mutuwa, lokacin mutuwa ka, to za a yaye maka wannan hijabin. Sai fa basaruka al-yawma hadid, sai ganinka wannan yinin, wannan lokacin sai ya zama mai tsananin ƙarfi, sai ya zama abin da da baka iya gani ga idanunka sai ya zama kana iya gani ne, kana iya gani ne yanzu. To kaga ko da ma akwai wata ishara kuma da aka yi, sai a ce kaga shi wanga hadid, ka ƙarhe aka nufi da hadid ko bakin ƙarhe. To kuma shi bakin ƙarhe, ko da ma malaman kimiyya sun gano cewa shi ƙarhe ba nan duniya yake ba, shi da wata duniya ya faɗo cikin duniya tamu. To saboda haka ashe tun da daga wata duniya ya hito, mun san saboda sun cancan akwai duniyoyi waɗanda suna mutuwa, suna faɗuwa. To kawai Allah na faɗi a tsare ita duniyar ga kaf da muke cikin ta, kawai ka san tsara Allah na kawai da komai na ta har su waɗanda misali adda ilimin kimiyya su da kansu sun sani, amma su dai yadda da Allah tunda babu rabo sai aka yadda da Allah. Amma irin wai wasu duniyoyi da a can suna mutuwa, to akwai waɗanda ka faɗuwa. To in sun ka faɗo, inda Allah ya sa guda ta saito da duniya daidai, wata ta ma girman duniya, wata ta girman duniya, wata ta rabin duniya. To in ta zo daidai da duniya, daga ta bugi duniya, to tarwace duniya ta yi ta wace gaba ɗaya, shikenan duniya ta ƙare babu ta. To amma duk Allah ya tsare duniya, duk waɗannan da ka haɗuwa duk sai Allah ya ta kakkare su, ba su zuwa daidai da duniya. To an ce wai can wasu shekaru biliyoyi da sun ga wuce, wata duniya ta taɓa haka nan ta wadda adda ƙarhe cikin ta, sai ta kwaɗo. To sai ƙarhen shi na shi asalin ƙarhe ya kwaɗo cikin duniya ta mu. To shi asalin an ka samu ƙarhe, amma ainihi ne babu shi cikin duniya. To shi na suka ishara da cewa to shi yasa sai Allah ya ishara da cewa fa basarukal yawma hadid, wai saboda shi ƙarhe ba da cikin duniyar ga yake ba. Saboda haka kai ma sadda ka zo mutuwa Allah zai yayi ma hijabi, sai idanunka su rinka ganin abubuwan da ba a gani cikin duniya. Kaga zahiri cikin duniya ba a ganin mala'iku, cikin duniya ba a ganin lahira, cikin duniya ba a ganin shaidan. To duk waɗannan abubuwa in ka zo mutuwa sai Allah ya yi ma hijabi, sai ka sadda ka zo mutuwa zaka ga mala'iku. Ko da ma wanda iman da su kaga shi, ko da ma ya imani da su shikenan ya yadda. Sannan za ka ga ayyukanka, in aikin ƙwarai kai, in aikin da ba na ƙwarai ba dai, to duk ga sunan za ka ga aikin ka ga hili. Ba ka san kana da account. To haka yanzu in ka buɗe za ka ga account ga wanda ke ciki. To haka nan kuma za ka ga wuta, za ka ga aljanna. Wa'annan su ma kaga kayan imani da su matsayinka na musulmi, amma baka taɓa ganin su ba, to duk za ka gane su. To kaga wannan lokacin, to nan na haɗarin yake. Kaga shi wanda ya imani daga wannan lokacin yayi, shikenan in mukami ne ya kai hadda ruhin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani, sai ya ga manzo Allah lokacin mutuwa ce. Kaga mu ma misali yanzu dan halara, kaga abin da a gurin ka shine sadda duk ka zo mutuwa kana gurin ka ga shehu, saboda daga kaga shehu to ka san ka tsira. Haka abin yake. Kuma ba wai cikin mulki ba, wannan lokacin zahiri kai ba mulki na ba, tun da lokacin mutuwa kai ko ka gani baka yi faɗa kowa, saboda an riga an riƙe bakin ka, ba ka iya magana, ba ka iya abin nan, kai dai ka sa abin da ka gani. Wannan lokaci ya yi tashi hankali ga mutum bisa ga duk rayuwa ta. Dan wannan lokacin ana iya ganin to sai dai Allah. Wanda bai yi arziki ba, wanda ya taɓe, zai ga bala'i, zai ga tashin hankalin da bai taɓa gani ba cikin rayuwa ta cikin ɗan wannan lokacin. Tun kafin ya mutu sai an mai bugun lamba ya ga irin bala'in da zai isko a lahira. Shi kuma wanda ya arziki kafin ya mutu wannan lokacin, shi kuma shi ma sai ya ga irin ni'imar da zai iskuwa. Saboda haka kaga sai mu ta gode ma Allah, kuma mu ta roƙo Allah ya sa muna cikin waɗanda za su gamawa lahiya da imani kuma cikin halara, kuma mu samu wannan arzikin. Shehu ya ce kaga daga nan wanda bai arziki ba sai shi ɗan ya karata shi cikin wannan lokacin. Amma wanda ya arziki, to ruhin wannan wanda ya riƙa jagora ne ko kuma shehi ne ko kuma tsani ne zuwa ga Allah zai halatto a wannan wurin don ya samu sauƙin hitar rayuwa. Yusrin cikin sauƙi wa luɗufin da kuma luɗufi. To sai mu tsaya nan insha Allah. Allah ya taimaka. Allah kuma ya ba mu ikon gama lahiya lau cikin halara da albarkaci. Zai mu cika da fatiha da salatul fatiha da kursiya. Sallallahu alaihi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله. Allah ya taimaka.